Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Yazidu. Ni injiniya ne makaniki na mashin. Ina nan layin Zaria Street. Ina gyaran mashin wanda muke amfani da shi a nan Kafancan. Muna amfani da shi a nan Kafancan, ana ce mishi Haison, ana ce mishi Windi, domin kala biyu ne. Akwai Windi, akwai Haison. Ina da yara sun kai guda 18 a hannuna. Ina koya suna sana'a. Akwai su sun yi freedom, yanzu saura guda 13. A 13 ma yanzu akwai son wasu freedom kwanan nan Allah yadda. Mashin nan suna ƙarfi domin mashin na kawo su daga Lagos, amma mashin asali aka kawo su daga 'yan Japan ne. Amma masu samun su akan Belgium ne. Aka kawo su Lagos. Sai mu siya part ɗin su ma ana kawo part ɗin daga Lagos ne. Don mashin da yawa mu hukunce wannan ma har mu gama gyaran wannan mashinan. Wannan an buɗe injin ne, an mishi zubi control and engine bodies. An gama haɗa shi. Wanda kuma an kawo shi ne za a fara gyaran kenan yanzu nan, za mu fara kwancewa kenan. Shi ma injin za a buɗe da gyaran body da robobi da canza su robobin. Wancan ma an gama gyaran. Ga wancan shi ma ƙasa can ƙasa. Ga wancan a can ƙasa shi kuma ana kan mishi aiki, za mu fara gyaran. To gaskiya wannan aiki shine ci na, shine sha na. Ina da yara, ina da aure, ina da yara guda biyar. Kuma haka ina ƙannai tare da ni wanda nake kula su da wannan aikin sana'a. Wannan sana'a dai na fara shi dai da wayo na, na fara shi sana'ar nan saboda lokacin na fara karatu Allah ma iyayena rasuwa. Sai na karatun bare je bare kai ni ko ina ba, ga ƙannai a gaba na mu 10 ne. Sai to bari in fara sana'ar nan. Na shiga da girma na fara sana'ar nan, kuma sai Allah ya dafa mu, Allah ya sa mu hannu a sana'ar. Alhamdulillah, yanzu na samu basirar sana'ar nan, ina kan sana'ar nan kuma yana kula da ni a kowane lokaci, ban samu wani matsala a rayuwana. To a haka ma yanzu zan buɗe injin mashin nan ne. Sai na gama buɗe inji tukuna, na so na buɗe inji, zan zo maganar robobi bodin nan, zan zo maganar bodi, in buɗe bodin mashin ɗin, in inji ya haɗu, sai in buɗe bodin mashin ɗin a gyaran bodi. Wannan half inji ne na mashin ɗin. Wannan kira wannan automatic. Shine ƙarfin tafiyar mashin. Wannan abubuwan da aka buɗe injin mashin nan aka canja mata da su control da injin boris, yanzu an riga an gama da ita. Domin na gama ita yanzu inji ya dawo inda ake buƙata. Da injin yana surutu da yawa ne, amma da yake Allah ya sa yanzu an kammala. To shi sound ɗin mashin sai dawo inda ake buƙata. Sound ya dawo normal yanzu. To shine shi ma wannan za a mishi, shi ma kamar wannan za a mishi irin da aka ma wannan. So sound ɗin ya dawo inda ake buƙata ɗin. Sai haka mun gode ma Allah. Don mashinan muna taɓa mashinan har da irin su jishan ma gashi yanzu an kama wata jishan yanzu zan gyara. Muna taɓa da irin mashinan, muna taɓa haɗa irin su jishan muna taɓa su. Domin experience namu yana da yawa, muna taɓa mashina da yawa. Yawwa. To ina ba matasa shawara da yawa. Duk da nan Kafancan dai matasan mu na Kafancan suna da sana'a da yawa. Matasan mu na Kafancan suna sana'a da yawa. Akwai jinja, akwai gyaran mashin, akwai dako wanda ake yi, ba zaman banza a Kafancan. Muna ƙoƙari iya bakin gwargwadon mu. Za ka ga mutane da yawa, 'yan ƙananan yara da ƙaramar sana'a suna aure, su kula da 'ya'yansu da iyalansu. Ba mu da damuwa, ba mu da matsala. To amma ana wasu wanda ba su da sana'a su yi koyi da irinmu. Ni da girma na shiga wannan aikin kuma Allah ya sa mu hannu a aikin nan. Na shiga da wayona kuma da yake na sa kaina sai Allah ya tallafa mun. To wanda bai sana'a nan ya kamata shi ma ya nemi sana'a nan, ya nemi sana'a ya fara a hankali hankali, Allah ya sa mishi hannu in dai zai sana'a. Ba ya sa harkan shaye-shaye ba da kuma yawo a gari ya bi nan ya bi nan, to bare ga amfani ba, shi ma rayuwar shi bare kyau ba. Gashi yanzu sai mu yaye waƴansu ma, mu sallami waƴansu. Matsalar da muke samu a wannan sana'a sai dai iyayen wasu yaran suna ba mu ciwon kai a sana'ar nan. Za su kawo yaro dai a taimaka, ba ma kuɗi mu ansi yaro. Amma lokacin da aka samu wani harka za a ce ai za mu a ba mu aron yaro, zai mana abu a gida, ko a ba mu aron yaro Na sati 2 zai nema wani kuɗi ya kawo mana gida. To sana'a na fara shi ba ana fara neman kuɗi bane sana'an nan. Kana fara da za ku koyi sana'a ne, ba a zan zo neman kuɗi bane kawai. Har ya tambaye ka nawa ka samu yau. Iyaye suna ɗaya daga cikin dagula mana ya lissafin yaran namu, da suna ba su ƙarfin gwiwan sana'an nan ba kun je neman kuɗi bane sana'an nan. Ku tsaya ku sana'a da kyau, ba kuɗin aka zo nema ba, kuma kan abin da ake ba oganku. Sai yaro daga an baka ɗan 500, sai ka kalla 500 ɗin nan ka cire wani abu ka bashi. So a gida shi an nuna mishi akan ya zo neman kuɗi ne. To ina ba iyaye shawara da Allah su zauna da yara suna wasu sana'an nan ba ana zuwa neman kuɗi ba ne. Mutum ya samu sana'a na iya, to kuɗin ma zai samu abin da yake so ma su ma su samu. Saboda haka ina ba da shawara, kuma na ji daɗin wannan tasha Africa TV da ta zo ta gayyace ni, ta zo har shagona ta yi zama da ni. Allah ya ƙara mata ƙarfin gwiwan ci gaba a wannan aikin nata. Allah ya sa mata albarka cikin wannan sana'ar nata. Ina godiya, Allah ya saka mata alheri. Mu kuma Allah ba mu juriyan nuna ma yara wannan sana'ar da kyau. Gaskiya lokacin da na taso na so sana'an mashin nan, na ce a sa na gyaran mashin, baba nan bai so ma in sana'an nan, shi ya fi son yi karatu ne. Ya sa na karatu dai, sai Allah ya kawo ƙarshen rayuwa, Allah ya sa cika da imani. So sai ƙanin baba na shi magana, to ni ina son gyaran mashin. Ya sa na gyaran mashin ɗin nan, shi na ce shi Malam Hassan mai gaskiya. Shi ya sa na wannan gyaran mashin ɗin da girma na in zo yau in kwarani a ce kuɗin abincin je gida a bani abincin dawo, hakan dinga dai wahala dai har Allah ya san albarkacin sana'ar nan. Har na yi freedom na buɗe shago na. So sana'ar ya an jijjiga ni farko, so na shiga da girma na ne. Sai kamar wasu yara suna rena mun wayo ne, in na zo sai yaro ya sa ni abu wanda ban jin daɗi, sai in ga na fi shi. Amma da na yi haƙuri na to ai na zo a bayan shi na yi. To kuma dole ban doka, kuma dole kuma bi dokan shi. Kuma dole sai in yi kaza kuma in yi, sai ce to bari in sauka da wannan girman kan nawa tunda ina girma a cikin su. Na sauka girman kaina na zo na wajen sana'ar nan, sai Allah kuma ya dube ni ya duba ni maraya ne, kuma na san na kaina ni maraya ne, in zo na yi haƙuri. To a lokacin haka Allah ya bani sa'a kuma na iya wannan sana'a. Kuma ga shi har na koya ma su, ina sama da yara 10 yanzu wannan wasu freedom suna aikin su. Yanzu akwai wasu ina son yaye wasu ma yanzu haka a wannan shagon haka. Eh to bayan na gama aka yaye ni, na haɗu da wani abokina shi ma ya gama an yaye shi. Muka fara ɗan sai spanu, spanun ma mun ɗan fara ɗan cuku-cuku da an haɗa guda uku guda huɗu a fara ɗan aikin. In mun yi aiki mun samu kuɗi sai mu je mu ƙara ɗaukan kuɗin nan mu je mu sai spanu. Muka haɗa shagon aka gane mu kafin sai aka fazo aka mana yawa muna aiki. Muka ƙara sayan spanu gaba ɗaya, yanzu ga spanu da yanzu muna akwati da yawa, akwati sama da guda uku ma shagon muna na aikin mu kawai. Kuma alhamdulillah ga shi abokin nawa da muke tare da shi ɗin Allah ya mishi rasuwa, ana ce mishi Allah ya sa Allah ya mai rasuwa, Allah ya sa ya cika da imani. To yanzu daga ni ne sai ƴan uwan shi, sai ƙannen shi, sai ƙannaina, sai yaran maƙota da yawa da aka kawo su. Eh to kamar sana'ar namu shi ba yana da kaya masu yawan za a ce ya jijjiga ka da yawa bane, amma farko ne babu dan bamu wahala saboda spanu ne. Dan ka tara spanu to magana aiki kuma kana experience aiki, to insha Allah abun bari baka wahala ba. To gaskiya irin wannan an same su irin wannan sosai. Sai lokaci za ka maka aikin ne lokaci a je sayan kaya, a gama sayan kaya sai ana mutum ya nuna maka shi ya sai kayan mashin ya kashe kuɗi da yawa, kai naka ka yi haƙuri ba shi da wannan kuɗin. To farko dai muna ganin kamar abin dai mutum yana mana renin wayo ne, sai mu ce mu ba mu yarda haka ba. To da aka ga alama wasu sun ma sanadiyar wannan kuɗin ba su zuwa shagon gaba ɗaya, sai muka dawo muka canza shawara. To in mutum ya zo cewa ba shi kuɗi a mishi maman a gwada shi a gani, in ya dawo ya kawo kuɗin, bai dawo ba to ai gobe ma bai zo a mishi ba. To sai muka yi haƙuri da wannan abun. In mutum ya zo mishi aiki zai sai kaya sama da 15,000, 20,000 a zuba mishi a mashin, amma naka hakkin ka zai baka bai ci 3,000 ko 4,000 ba ko 2,500, sai ce naka babu. To wannan na ɓata mana rai a jama'an da muke aiki tare da su. To amma da muka yi haƙuri kuma da shagon ya fara raguwa, amma da muka yi haƙuri muke haƙuri da wannan maganan, sai mu bar su tafi ɗin. Wani zai zo ya biya, wani zai zo ya manta ma ya cigaba da aikin, zo kuma yana biya mu tsohon sabon aiki, ya manta tsohon aikin. Ma ta haƙuri da wannan abun nan ya ɗan takura mu sosai. Domin lokacin za ka zo ka aiki har daga safe har dare ba wannan kuɗin aiki, haka za ka koma gida. A da muka haƙuri yanzu alhamdulillah da zan samu ci gaban tafiyan haka mun gane eh mutane sai ana musu ɗaga ƙafa, kai ma ka yi haƙuri a lamarin.
Tunda rayuwa ne ya canja yawa. So rayuwar da ga mutum ya zo da kuɗi ne akan abu zai ishe shi, sai ga an samu matsala bai ishe shi ba. To idan ka ɗauka faɗa da shi kuma gobe bai dawo gunka ba. To an kai haƙuri, sai gobe ya dawo gunka, ya san kai ka mishi haƙuri. In gobe maka sai ka mishi aikin 500, sai baka 1,000, ba zai ce maka da ya rage maka hanyar wancan bashin ba, amma baka na 1,000 zaka ji daɗin, eh, wani, eh, ya fara ganewa. Sai ka zaka yi haƙuri da wannan tafiyan da ake yi. Gaskiya na fara sana'ar nan ban da komai na zan ce, amma daga fara sana'ar nan na koma na ɗan sai mashin na ɗan 20,000 dan ɗan gyara shi, a zuwa bani in kashe kamar 5,000 ko 10,000, sai zan sai shi 40 ko 45, sai in samu riban 15 ko riban 10. Sai in ƙara neman wata mashin kamar na 40,000 ƙara siya, in bar 5,000 ɗin nan, sai in ƙara kashe mata wannan 5,000 ɗin, sai a bani 60, sai in ƙara cin riba. Amma akwai lokacin abin zai juya maka. Za ka sai mashin ne, ka sai mashin na 40,000, ka kashe mishi 5,000, an zo an baka 50, sai ka ce ai riban 5,000 ne, ba zan iya sayarwa ba, sai na samu ƙari. To gaskiya ana masu sana'a irin wannan jin dogon riban nan da yawa suna asara da yawa. Tunda ni ma na yi hakan, da na isarwan daga baya sai zo ma kuɗin na bai fita ba. To da hankali hankali na abun dai na ɗan haɗa wani ɗan kuɗi, na fara zuwa hira. Na ce to ai to da wannan hiran, tunda ban da iyaye, ga ƙannai a gaba na, ya kamata ce na yi aure, su ƙara tallafa ma ƙannaina da kuma ita mamana na biyu da take muke tare da ita, kishiyan mamana. So na yi auren nan, ni na aure da kaina, ba amun ba ne. To alhamdulillah, da na yi auren nan Allah ya sa albarka kuma a cikin neman. A hankali hankali gashi ina tare da yara yanzu, ina yara ɗaya, yara biyu, yara uku, gashi na zo ina yara biyar yanzu. Kuma maganar makaranta ban da matsalar maganar makaranta da yarana. Ina ƙoƙarin biya tun da Allah na bani sana'a da na dogara da shi. In kana sana'a ba ka raina sana'anka ba, Allah ya sa maka albarka cikin sana'ar naka. Amma ka raina ta, kana ganin ai ba ta ishe ka wani abu ba, to sai ga abun na kasa maka, kaga kuɗin na kasa maka. Amma ka sa kuɗin zai ishe ka, to sai ga Allah ya sa maka albarka cikin abun. Yanzu yara biyar, ina gida iyayena, na gina ɗakuna na tare da yara na, ma zaman lafiya tare da su lafiya lau. Ina kira 'yan uwana injinoni na mashin da mota da sauransu su sa ƙwazon yin hakan, su buɗe ɗan shago suna ɗan sayar da abubuwan. Mu marasa ƙarfi kuma Allah ya kawo mana wannan ƙarfin za mu samu mu ma mu yi hakan. Tunda mu ma muna da burin hakan. Ba muna da burin a mu zauna kawai a wajen mashin ba ne ƙwaya ɗaya ko mashina, muna duba mashina ko iya mashina, akwai girma, akwai tsufa, akwai ciwo. To amma in kana da ɗan shago, ko da ka sa wani zaka dinga samun wani abu zai dinga fitowa, kana kula kanka kana gida a zaune. Tunda wannan aikin yana amfani da ƙarfi ne. In tsufa ya zo akwai inda zaka zo ka zauna a gida, sai ka dinga jira a baka. To kuma yara yanzu ba kowa zai iya ka zauna ka bayar da shago ba, yanzu suna yana baka wani abu. To yawa, amma ka buɗe shagonka, dole za ka dinga samun wani abu kana ci in Allah ya yarda. Inda Allah ya sa nan sana'ar ka ya tsaya. Akwai wanda na musu freedom sun kusa su 10 yanzu haka, duk kuma shagunan suna kusa da ni haka, wannan musu freedom ɗin. Na koya ma yara guda 10. Yawa, sun kai 10, guda 10 na koya musu wannan sana'a. Kuma alhamdulillah su ma suna kula da kansu da iyayensu. Wannan suna kayan suna ganin ka da mutunci, iyayensu ma suna maka kallo mai kyau. Yanzu akwai guda 13 a nan ƙasa na. Wasu ma na so musu free ma kwanan nan Allah ya yarda. So su ma samu su riƙe kansu. Tunda ko a nan ɗin ma ni bana san kuɗin su. So na san rayuwar da na shiga, ni ma na shiga rayuwa ne wanda ni a lokacin shi shagon ma a lokacin ya kamata in dinga samun wani abu na ma kaina. Amma da na shiga kuma ban samu haka ba, to amma da na samu nawa ɗin suna tausaya ma yaron, yaron za ka aka shi guna, ina tausaya mishi saboda na san ƙila da wani muhimmanci abu zai yi a gida, ko taimakon iyaye, ko kula da abincin zai ci, ko kayan sawan shi, saboda rayuwa canja ba iyayen wasu iyayen ba ƙarfi. To shi sa ƙoƙarin mutum ya samu abin da sama shagon shi, ina barin shi ne ko ya tafi da shi, ban ansa. Ni abin da na samu ni ma tafi da shi, ban ansa kuɗin su. In su ba su fara nema ni sai su fara da kuɗi na in siya in sa musu. Burina dai a sana'ar nan nake yi. Ban sa cewa za ta tashi yau ban da abin zan ci a gidana, ko kuma ban da abin zan taimaka ma wani. Domin ina so nima Allah bani in ga ina taimaka ma wani, ban so wani in ga ana taimaka. Ni ban neman taimako ɗin. Taimako akwai neman taimakon, ana neman taimakon. Ina buƙatar taimakon, amma ban so in ce a taimaka mun. Ni burina in ga na samu na taimaka ma wani. A burina ko wani lokaci kenan. Kuma sana'a alhamdulillah yana bani inda nake so. Ina burin mallake wani abun nake buƙata kamar shago in sa kayan mashin. Ina burin ganin ina da rufin asiri iya bakin gwargwado wanda zan iya taimaka ma wani, in taimaki kaina da 'yan uwana. Wannan Africa TV, ina muku murna da wannan Talabijin da ku buɗe da kuma an buɗe, Allah sa an buɗe a sa'a, kuma Allah ya ba ku iko, ya ba ku ƙarfin ayyukanku, kuma Allah ya sa muku albarka cikin wannan ayyukan naku. Wannan an kama ci gaba ne wanda ba kowa zai yake da wani abun ba ya sa fi sabilillahi wannan aikin. To amma da yawa mutane sun sa fi sabilillahi a cikin tafiyar nan, aka buɗe wannan waje ba tare da free ne ma, ba tare da an cewa ana neman wani abu a hannun masu kallo ba. An sa muku free ne, ana tallata addini da kuma ana tallata abubuwan ci gaba na addini na rayuwar ɗan adam. So alhamdulillah, muna akwai wani ɗan uwa nawa, a Malam Habibu, shi ma ina mishi addu'a da Allah ba shi, gashi sa'ana ne, kuma Allah ba shi hikima da basira da kuma tunani da lissafi, kuma Allah ba shi abu ya ƙoƙarin shi ya sa aikin Allah ne. Haka kuma 'yan uwan shi kuma Allah ba su abu suna so sa aikin Allah. Ina mishi fata alheri da ya fito a wannan irin gida. Allah ya saka mishi alheri, kuma Allah ya ƙara mishi ƙarfin gwiwan ci gaba da aikin alherin. Kuma mu ma Allah ba mu iko ma mu dinga koyi da irin na gaba da irin su kuma, saboda irin wannan abu abu ne mai kyau wanda ya kamata mutum ya koyi da shi a rayuwa. Mutum za ga samu abu yana tunanin a shi sa aikin Allah ne. To ka kai ma ka sa kai addu'a, kai ma ka ta ka kallo ka ƙoƙarin kimanta ko ba yawa, in 50 ne ka bar ka ƙoƙari, to hankalin ka samu yawan zaka ci gaba da hakan. Allah ƙara ba su ƙarfin gwiwan wannan abu ci gaba. Allah ya taimake mu, Allah shi wani gaba. Wanda kuma ban Allah da shi kuma Allah ka shiga wannan gari kaman can, Allah ka shiga wannan gari kaman can, yake wannan ƙoƙari ya kwanta shi ɗaya ya tashi shi ɗaya, ya bi iyalan shi a can ya shigo ina mana wannan ƙoƙari. Shi ma Allah ƙara saka mishi alheri, Allah ba shi ƙarfin gwiwan ci gaba da wannan, Allah ƙara mishi lafiya, Allah ba su ci gaba da wannan Africa TV nasu. Muna Africa TV namu namu don ci namu ne gaba ɗaya, domin an mana don mu aka yi, kuma muna godiya. Allah ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ƙara tallafa musu. Kuma kaman ina tare da iyayena su ma da wanda suka Allah musu rasuwa, Allah ya gafarta musu, Allah sa sun huta. Wanda yake rayuwa kuma Allah ba mu lafiya, ya ba mu ƙarfin neman halak, mu yi amfani shi ta hanyar halak. Allah ƙara tallafa mana. Kamar da iyalai na su ma ina musu addu'a, su ma Allah sa su a gidan aljanna, kuma Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya. Iyalan da ka ba mu, zuri'an da Allah ka ba mu gaba ɗaya na duniya, Allah ya sa musu albarka. Mu kuma da ke rayuwa mu Allah ya sa mana albarka. Na gode, Allah saka alkhairi, Allah ya ƙara mana ci gaba a tafiyar mu.
To, kamar yadda na faɗa, na ce ni yaron aiki ne a gurin nan, kuma ina ɗaya daga cikin manyan yaran aiki na wannan shago. A cikin nasarorin da na samu kuma ta ɓangaren gyara, oganni na sun mun training mai kyau, saboda kaɗan daga cikin training ni ina taɓa kowane irin mashin kamar roba-roba, bajaj, har keke napep ma ina gyarawa, ga haison da windi duka ina taɓawa a nan. Kuma ni aƙalla na zo na samu mutane a shagon nan za su kai kamar 20. Na fara aikin nan na kai tsawon kimanin shekara 15 a shagon nan a matsayin yaron aiki. To ogannin dama guda biyu ne, to da ɗaya Allah ya masa rasuwa a ciki, shi ɗayan sai ya ce min to tunda ya ga hazaƙa na, sai ya ce to ni in tsaya a nan, ba zan yi freedom ba, mu ci gaba da zamantakewa tare da shi a nan, a ci gaba da yaya yara har Allah ya kai mu matsayin da zai kai mu a rayuwa. Kaɗan daga cikin kuma yaran na cikin shagon, wasu sun samu koyarwa, wasu kuma sun Allah azurta su da dukiya, wasu kuma sun koma harkar citta kamar yadda a saba a garin, dan babban sana'an garin kenan citta. To amma kowa yana nashi kashi-kashi. Ni ma a hakan wani lokacin ba iya a shagon nake zama ba, akwai wasu sana'o'i da nake koma ɗan taɓa sannan in dawo gurin aikin, kamar gyaran waya da ɗan aikin cittan duka ina zuwa ɗan taɓa sai in dawo kuma in ci gaba da gyara a shagon kamar yadda ka ji yanzu. To saƙona na ƙarshe musamman ga 'yan uwana matasa shine, a rayuwa dai kamar yadda na faɗa a baya, duk wanda ya tsinci kanshi a cikin wani hali to ya roƙi Allah, saboda shi sana'an hannu da mutane su gani gaskiya yana taimako ƙwarai da gaske. Tunda na faɗa a baya, shi ta sanadiyar shi ne mu aure, muke da yara, kuma mu ɗauki ɗawainiyar makarantansu da sauransu. Kar ka ce wai a'a dan kai karatu dole sai ta hanyar aikin gwamnati zaka samu abu. A'a, mu ma duk muna da kwalayen namu a gida, amma mun jingina su mun dawo sana'an hannu, saboda mun san a kowane lokaci idan aikin ya zo za a neme mu, kuma za mu je mu fito da shi, mu je gurin aikin da shi. Kuma ilimi daidai bakin gwargwado Allah ya ba mu ta kowane ɓangare kuwa gashi nan kashi.